Dan uwa, menene sunanka?
Sunana Abdurrahman.
Abdurrahman, me aikinka?
Ina aiki ne a nan, ina ɗan tonon kabari.
Tonon kabari kamar yadda suke hakan nan?
Eh.
To duk wanda suka kawo gawa a yayin da aka yi amfani da kabarin, nawa ne ake biya?
1,500 ne.
1,500 ne yanzu?
Eh.
Kamar yadda da na sani 1,000.
Eh.
Ok, to yanzu idan irin kayan aikinku ya ɓalle ko ciyayi sun taru ko wani kabari ya rubza, to ya kuke samun kuɗi wurin abun nan ɗin wannan, tunda ina ga kamar ba ku da wata sana'a bayan wannan?
Akan ɗan yi sanarwa haka, ɗan mutane jama'a su ɗan taimaka haka.
To amma kuna da wata rana da ake yin aikin gayyan ne ko kuma sai ya taso?
Yawanci dai misali ana yi ran Asabar ne.
Ok, a duk Asabar ne ko kuma sai irin Asabar ɗin ƙarshen wata ko kuma sai?
Eh, yawanci Asabar ɗin ƙarshen wata ne ake.
Ok, kamar Asabar ɗin da ake shara a gari.
Yauwa, eh.
Ok, to jama'a sai su rinƙa zuwa gayya in suna da hali.
Eh, masu hali sukan ɗan zuwa ɗan.
To wanda ba su da halin zuwa su yi aiki da kansu, su kuma ya suke yi?
Akwai wayanda suka ɗan turo da kuɗi. Kamar misali a sai maganin a fesa ko kuma a turo da ƙasa. Ma'aikatan idan muka rage aiki mukan je mu shiga.
Ok, to abin da ya shafi abinci fa, wanda suka zo gayya su sun zo da lafiyansu za su yi aikin amma ba su da abin da za su ci a ranar. Su ya ake? Ko akwai masu yin abinci su aiko?
Eh, akwai, akan samu masu yin abincin gaskiya. Amma ba sosai ba ne.
Ok. Eh, to yanzu dai approximately kusan Asabar ɗin duk ƙarshen wata.
Akan zo aiki.
Eh, to alhamdulillah, Allah ya saka da alheri. Eh, kuna da jagora ne a cikinku ko kuma dai team team ne?
Eh, akwai jagora.
Ok, to ba matsala. Za mu karɓi lambar wayan jagoran ko da wanda suke da buƙatar taimakawa sai a haɗa su. Sannan wanda za su zo su yi aiki da ƙarfin su, wanda za su yi abinci su kawo kuma sai su kawo. So alhamdulillah, kamar yadda kuka gani, wannan gawan wannan bawan Allah ne da na yi muku audio a baya, wanda ya yi jinya sosai, wanda har fita a gida ya gagare shi tsawon wata 6. Aka ɗan yi contribution ta ƙarƙashin team ɗinmu aka kai su asibiti da shi da matan shi da ɗansa da ya ƙone, ɗa mai shekara 8 da wani abu. To shine yanzu Allah ya mai cikawa, yanzu mun kawo shi maƙabarta. Ga shi nan, ga motocin al'umma nan, wanda Allah ya mai cikawa bayan warkewa da ya yi da addu'o'i da ya yi ta mana na gudunmawar da aka mishi har ya samu ya warke. Kullum muka haɗu yakan ce, "Kun karɓo mu a wurin mutuwa, kun karɓo mu a wurin mutuwa," don sai da ya ci gaba da tafiya da ƙafansa sama da wata 6 bayan wannan jinyar da muka mai ƙarƙashin team ɗinmu da muka haɗa gudunmawa. To yanzu kuma Allah ya sa wa'adi ya yi, kwanan shi ya ƙare. Da fatan Allah ya sa ya cika da imani, Allah ya gafarta masa, mu da muka rage kuma Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Yawwa. Akwai kuma iyalin shi wadda muka yi mata jinyan, yanzu ita ma jikin nata ya tashi, ga kuma mutuwan nan da ya faru ƙila zai ƙara ɗaga mata hankali. So inda daman da za mu sake har haɗa wani abu gurin kulawa da ita, za mu yi ƙoƙari mu jarraba don abin yi wa kai ne. Yanzu yanda muka yi mishi ya ta mana addu'a, ga shi Allah ya ɗauki abinsa, abin da muka yi ya isa har lahira kenan kafin mu mu je. Saboda haka ita ma za mu yi ƙoƙari mu sake mata don in Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa ta sake warkewa, ita ma ta ci gaba da mana addu'a kamar yadda ta yi a baya. Wayannan kuma 'yan uwa ne masu wanda suka ajiye ayyuka a cikin gari suka zo suke aikin tonon kabari, wanda muna fatan su ma za a yi abin da zai yi na haɗa.
To jama'a, ina fatan kun kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. In kuka duba abin akwai ban tausayi wallahi, akwai tausayi. Don Allah ku taimaka musu. Duk wanda ke da niyyar taimako, ga account number nan za mu ajiye muku, sai ku taimaka don Allah domin a taimaka musu. A sadaka ba shi da kaɗan, ko kaɗan na ka tura za ka samu lada a gurin Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin kuwa sadaka ita ba ta da yawa, ba ta da kaɗan. Ko nawa ne za ka iya tura, Allah kuma zai baka ladanka. Allah ya saka muku da alkhairi. Mun gode.